To, gaskiyar magana dai an ba da kuɗin nan kamar da ya faɗa, ya aika mana washe gari da miliyan 2. Kowa ta shiga akawun ɗinsa. Ni dai na gatawa tana ciki kuma har yanzu. Kuma yadda na gani daga akawun ɗin da ta taho shine akawun ɗin aikace-aikace ne na majalisa, overhead cost. Kaga kenan alhamdulillahi ba dai daga hannun wani aka karɓa ba. Daga abin da muka gani, ba shi ba nasa ba ne, kuɗin na majalisa ne. Kuma zancen wai a ce a tafi aje a hole ko a yi hutu, ina zaton faɗa ya yi don son zuciya kawai. Kuɗin na naira miliyan 2 ne. Wani tiket ɗin zaka saya ka je ina ka yi me? To, ba dai ma ni wannan ne abin damu ba kawai a ciki. Abu biyu ne wanda ya fito nake kallon. Na farko shine ina ganin su 'yan Najeriya da sun samu dama kenan za su yi godiya ga Allah, yawan addu'o'in da suke yi na su san me muke karɓa. Sai a tsaya tsayin daka a ɗora daga nan cewa a matsa a yi jawabi, kuɗin nan nawa ne, me yasa aka yi shi, sauran kuɗaɗe da ake maganganun nan duk a fito a yi wa 'yan ƙasa jawabi don su fahimta. In aka yi haka, mu ma na san za mu samu daɗin yin aikin da aka tura mu, musamman bibiya a wajen yadda hukumomi na gwamnati suke ɓadda kuɗaɗensu, ba wai a yi shiru ba.
Su zama.